Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Alhaji Mudassir kam tun da ya fita, direba bai tsayar da shi ko ina ba sai gidan Hajiya Fatima. To a nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Alhaji Mudassir ya samu wani irin welcome daga wajen Hajiya Fatima. Da yana gama faɗa mata zai zo, ta kira mai mata kwalliya abinci, ta shiga kicin tana shirya, masu aiki na taya ta. She is so much farin ciki ga mutum da aka haife ta ta tsufa ba ta taɓa aure ba. Zai take kamar farki ne, idan ka yadda take abin sai ya baka dariya. Sai da ta zo last stage na abin da take haɗa mishi na abinci da abin sha, don abincin masu yawa ne kala-kala, da dukkan gilas ɗinta da akwai tukunya haka cikin oven ɗinta. Da gudu ta hau sama ta sheƙa wanka ta fito ta shirya ta wanke kanta da wasu irin perfumes masu ɗaukan hankali duk wanda ya shaƙa. Sai wani irin iron lace da ta saka ɗinkin doguwar riga. Banɗaki ta koma ta ɗau alwala, sannan mai kwalliya ta tsara mata irin kwalliyar da ke mai da tsohuwa yarinya, irin ba mai nauyin nan ba mai ɗaukan hankali. Wani irin falo wanda ba ta cika buɗewa ta buɗe aka gyara duk da bai buƙatar wani gyara. Room freshener ta fesa ta ɗauko abin turaren wuta ta kunna, sannan Alhaji Mudassir ya zo ya ganta. Yana jin kamar ya hauka a kanta yadda take magana cikin sanyin lafaza, wani abu ne daban. Ta hakutar da shi da kissarta. Kusan da akwai bambanci tsakanin matan da suka yarda da bin boka ko malam da kuma matan da suka yarda da kissa da kula da kai. Ita wacan ta yarda da asiri, tana ganin ko bata yi gyara ba bokonta zai ja mata hankalin miji, sannan duk mace mai bin boka ko malam ba taɓa ajiye abin arziki saboda kullum kuɗinta na wajen malam. Ita kuma mai kissa da iya gyara, gyaranta zai ja mata hankalin mijinta. She will try duk kuɗinta ta dinga gyara tana kula da kanta. Lokaci guda Alhaji ya ga bambanci tsakanin Shahida da Hajiya Fatima. Ya ga class, kyau da kuma kyakkyawan waje da kuma nutsuwa. Kalma ɗaya sai ta ja shi kamar tana koyon magana. Sakin cikin shi ya ci abinci ya ƙoshi ya sha ruwa. Magana suka yi na manyan mutane inda ke faɗa mata yana son a yi auren cikin wuri kuma ta ce ba ɓata lokaci. Ya yi wajen awa 2 a gidan kafin direba ya je da shi gidan Alhaji Ismail inda ya faɗa mishi abin da yake faruwa. Da magana su ta da muka yi magana, Alhaji Ismail ya faɗa mishi, ai ban fasa ba amma ka bari na fara auren tukunna tunda da ita na fara magana. Ka san ina neman mutumin da zai kula da kuma ‘ya'yana, ka san mistake ɗin da na ta shine na bar Shahida ita kaɗai. Su biyu ne za su yi competition kula da yarana, ko kaɗan bana son yarana su sha wahalar da Mudassir ya sha, in ji Alhaji ya faɗa mishi cikin sanyi. Gaskiya kana da gaskiya, ka yi gaskiya, dama in mata biyu ne da akwai competition. Allah ya sanya alkhairi, in ji Alhaji Ismail. Yan suka ɗan sha labari inda Alhaji Mudassir yake faɗa masa za su sauya gida kafin a yi auren shi da Hajiya Fatima. Yadda yake magana yasa Alhaji Ismail ya gane ya ƙagara a auren. Bayan sun yi wanka, Mudassir da Hajjo suka fito bakin gado ya zauna da ita tana ɗaure da tawul, shi ma yana ɗaure da tawul. Gabanta ya tsaya yana goge mata gashin da ya kwanta bisa kanta. Yana jin gashin ya rage ruwa, ya maida tawul banɗaki ya dawo da hand dryer a hannun shi. Socket ya jawo kusa da ita ya jona, nan take ya busar mata da kai kafin ya maida saboda nashi gashin. Yana gama ya maida banɗaki yana fitowa, baby yanzu kin ƙi mu koma gida. And baki da kayan sawa nan, ya faɗa yana hayewa gado. Zan saka wancan, ta faɗa mishi tana nuna wayar da ta cire. Shikenan zo mu kwanta, bai ƙarasa ba ta ce a'a ni dai can zan kwanta, ta faɗa kanta alamar kunya. Can ina, ya tambaye ta. Ki zo ki kwanta a nan, ya faɗa mata yana shiga cikin bargo. Ta faɗa ta maƙale mishi kafin ta ce Walida tana jira na a falo, ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Yadda ya riri yana jira ta hau kan gadon. In baki dawo ba ta sa hanyar bedroom ɗinsa ai. Ki zo ki kwanta please, ya faɗa mata. Ni dai a'a dan Allah in tafi, ta faɗa voice ɗinta na rawa. Ikon Allah. Ki zaɓi inda kike so to. Idan kina so ki bawa Walida farin ciki yayi.
Sai ki tafi gare ta, ya faɗa mata kamar wasa. Ta miƙe ta saka kayan ta juya ta fita. Yanzu Walida ta fi daraja a wajenki tab ɗin, ya faɗa yana kallon yadda ta nufi ƙofa. San bata juyo ba. Please tsaya, ya faɗa yana sauka daga kan gadon. Tsayawa ya wajen ta ya zo ya hugging ɗinta tare da kissing kafin ya ce, "Good night, baby," ya faɗa mata yana sakinta. Da sauri ya juya ta bar ɗakin ta kuma ɓangaren su Walida, ta ga babu kowa falon. Ɗakin Walida take suka kwanta tare. Mudassir kwanciya yayi da murmushi akan fuskarsa yana jin wani farin ciki. Bai samu bacci da wuri saboda yadda ya kwana saƙe-saƙe. Yana son ya je ga mahaifin Salim. Yana son zuwa har Adamawa ya gaida shi. Tunawa da maganar Bilkis da Hajjo sai kuma tuna da maganar bikinsu da Hajjo, sai kuma yi deciding in ya je biki sai ya je gidan ya kai mishi gaisuwa. Tuna da Salim sai ya saki murmushi a lokacin ya ɗaura fuskarsa. Ba kuma ya tana ba sai ya dinga faɗa mishi zai yi amfani da Hajjo. Bai san me zai faru gaba ba, dad ɗin shi bai zo da wuri ba. Tuna yayi da ba dad ɗin shi ne ya zo da wuri ba. Da Sabi'u da ya je gare shi. Sabi'u ya cancanta komai na girma. Mudassir ya faɗa yana tuna Sabi'u, tuna yayi da Inna. Nan yana jin ya batta har dan ya kamata ya kira Alhaji. Ya kira ya ji halin da take ciki bayan saduwarsu. Wajen ƙarfe 11 ya fita sanye da kayan bacci, motar dad ɗin shi ya nufa da ita. Ya gani tsaye ya saki murmushi yayin da ya wuce ɗakin motar da suka zo da ita, ya buɗe ya fidda wayar Hajju da ta bari kan kujera, kuma ya ɗaki yana kallon wayar. A koyaushe yana don son Hajiya Fatima a cikin ransa, ya san ba kowa zai da ya saya wa 'yar ƙauye waya balle ƙatuwa kamar iPhone. Yana addu'ar Allah sa ta karɓi mahaifansa. Shiga cikin wayar ya ga many missed call from Hanne. Sai ya duba ya ga kamar Hanne ce kaɗai da take yawan waya da ita. Lambar Hanne ya ɗauka ya kunna, ya kuma ɗauki na Inna. Call log ɗinta ba mutane da yawa, Hanne sai Inna. She is thinking yadda zai yi transforming Inna and her children. Yana son su yi karatu mai kyau. Sannan yana son if possible ya maido su cikin gari. Yana son ya koma office don ya dinga samun enough money da zai don ya riƙa samun enough kuɗi da zai riƙa taimakon su da ku. Ya rinka tunanin yadda ko da can bashi da ra'ayin yin gine-gine ko kuma tara wai kuɗi. Kawai abin da yake buƙata shine ya yi ƙaton waje da in ya dawo ga aiki ko kaɗan bai da ra'ayin gine-gine. Wurin da zai bi akwai hotel da zai kwana har ya bar garin. Yanzu yana tunanin ya canza Inna da Hanne contact ko make him want to get justice for her. Tunda Hajjo ta faɗa mishi Salim ya yi raping ɗinta, yake tunanin yadda zai yi hukunta shi. Hakan ya sa ya deciding idan ya je Adamawa zai faɗa ya aure ta ko ya faɗa wa ban shi abin da ya aikata. Ya riga san Salim na tsaron dad ɗin shi, tuna da yadda ko kaɗan bai san dad ɗin shi ya san abin da ke faruwa lokacin da yake dukansa. Murmushi ya saki yana tunanin yadda suka faɗa, tuna da aka rame saki a zuciya tare da cewa, "Baby, baby, I'm sorry ma, my heart is by Halimatu," ya faɗa yana limsa idanuna tare da gyara zama. Yau dai sai da bacci ya kusa gare shi, bai samu bacci ba sai kusan ƙarfe 2. Da asuba ya tashi ya sake wanka ya fita don zuwa masallaci. Ɓangaren su Walida ya nufa don ya tada su, Khalifa kuma ya ga Hajju. Bai tsaya ko ina ba sai ɓangaren maman su Walida. A foma ɓangaren ta yana shiga ya kama hanyar da zai yi inda duka baccin su suke. Ɓangaren ta akwai ɗakuna da yawa don kamar nata ya fi na kowa girma a gidan. Yana cikin tafiya ga mai aiki har ta tashi tana faman mopping. Wajen ta ya ƙarasa suka gaisa, ya tambaye ta ina ɗakunan yara suke, nan ta nuna masa, ya nufi ɗakin Khalifa. Ne ya tada shi ya baje sai faman bacci yake. Sallama Mudassir ya shiga ya zauna tare da yi mishi kiss a goshi. Yana kama kumatun shi a hankali buɗe ido yana murza idanuwa. Yaya, ya kira shi cikin magagin bacci. Na'am. Tashi ka shiga ban ɗaki ka ɗoro alwala, bari in kira Auta, ya faɗa mishi. Bai bar ɗakin ba sai da ya tabbatar da ya shiga ban ɗakin sannan ya fita. Ya shiga ɗakin Auta shi ma tare da shi, da ƙyar ya tashi ya shiga ban ɗakin ya fito zuwa ɗakin su Walida don ya tambaye ta inda Hajjo take. Dan tura ƙofar yayi ya ga Hajjo da Walida kwance duk bacci suke, ko ganin face ɗin Hajjo ba a yi saboda yadda gashin kanta ya rufe mata fuska. Sallama ya dinga yi da ƙarfi har kusan sau biyar sannan suka fara motsawa. Ne ya gane Hajjo tana da nauyin bacci, duk miƙewa zaune suka yi suna murza idanuwa. Hajjo kan shafa fuska ta ɗanyi ta mai da gashin baya tana tufkewa. Gaida shi suka yi amsa kafin ya ce aje a yi sallah, ya faɗa yana kallon Hajjo da ba tare da ta kalle shi ba. Miƙewa suka yi, Walida ta shiga banɗaki ta bar Hajjo tsaye bakin banɗakin. Tana jin wani irin kunya, babu bra da pant a jikinta. Kafe ta da idanu kamar na minti 2 kafin ya ce, "Kina gama sallah ki shirya za mu koma gida," ya faɗa mata a taƙaice. Hajjo dai bata ce komai ba. A ɓangaren Hajiya Shahida kam Hajiya Murja bata yarda ‘yarta is going insane ba har sai da ta farka ta dinga ihu tana kiran ke kika cuce ni. Ta yi ƙoƙarin kama ta da kokuwa ta yarda is real yadda Hajiya Shahida ta fita hayyacinta lokaci guda. Banda da na sani babu abin da take.
Ta tsani ta ga 'yarta cikin wannan yanayin, inda ka san ba uwarta ba haka Hajiya Saida ta dinga fisgewa tana cewa a bari ta kashe ta kafin ita ta kashe kanta, tunda ta watsa mata farin ciki. Dole aka yi ɗauke ta zuwa asibitin mahaukata, inda kafin ƙarfe 5 an maida ta can. Kusan asibitin mahaukata ko da ba hauka kake ba, ana maida kai za ka fara hauka. Hajiya Murja ta shiga tashin hankali inda ta dinga kiran dangi da su taimaka su kira Alhaji Mudassir su bashi haƙuri, ko da kuwa ba iya ƙara aurenta ya zo ya ganta. Duk wanda ta kira sai ya ce ta da kanta. Ta riga ta san babu abin da ta yi, ba ta iya tunkararsa ba, ta san da kunya. Ta kira Walida amma wayarta bai shiga saboda ta yi blocking layinta don ta gano abin da suka haɗa baki suka yi da mum ɗinta. Abin takaici, ita kaɗai ce ke kula da harkar 'yarta, babu wanda yake so ya shiga. Wajen ƙarfe 2 Mudassir da Hadu suka koma gidansu, duk da Walida da sauran 'yan gidan ba su so hakan ba. Suna zuwa gidan Mudassir ya kira Inna, suka sha hira cikin so da ƙaunar juna. Sun fi awa suna magana don sai da ya gaisa da dukkan 'yan gidan ya kuma faɗa musu za su zo bikin nan da sati 2. Don haka su shirya. Farin ciki wajen 'yan gidan kamar ba a magana. Yadda ya ji muryar Inna, hakan ya bashi farin ciki. Ya riga ya faɗa mata zauna ta dinga tunanin abin da take da ra'ayin yi kafin ya zo. Haka suka kwashe waya. Bayan sallar zahar aka kawo musu abinci da Alhaji ya musu oda suka ci, inda Mudassir ya ɗora Hajjo kan kafa kamar wata small baby. Ya ringa bata. Ya riga bata sosai, wai yana son kuma tunta su ci gaba da kumburi kamar yadda suke gidan Hajiya Fatima. Sai da ya ga ta yi za ta yi amai ya ƙyale ta. Miƙewa ta yi sanye da doguwar riga, duk motsinta sai ƙirjinta ya ɗan girgiza saboda ba ta saka bra ba. Mudassir da ke binta da kallo ya ce, "Ai wallahi zan biya ko nawa ne da kar wannan ƙirjin ya sauka. Dole in nemo remedy na gyaran nono tunda da akwai masu inganci," ya faɗa yana kai abinci a bakin shi. Ita dai bata ce komai ba, don ta riga ta san mayin ƙirji ne. Da suka dawo gida ma sai da ya murƙushe ta kamar zai kashe ta. Yanzu ta san yadda ƙirjinta ke mata ciwo. Yana gama ya ɗebe plate ɗin, bai fito ba sai da ya gama ɗauraye plate ɗin ya dawo wajen ta ya zauna tare da kwantar da kanta a kan ƙirjinsa. Ya fara tambayar ta yadda ta ji a kansa, nan ta faɗa mishi. Har zazzaɓi ta yi saboda tashin hankali. Sun sha hira sosai kamar hauka. Allah jiya ta saki jiki da shi, sun sha labari, amma kuma hannun shi cikin rigarta tamkar yadda ɗan yaya ke murza ƙirjin uwar shi, haka Mudassir ke murza nonon Hajju. Bai iya good 10 minutes ba bai taɓa ta ba. Gashi da son jiki. Ba zai zauna haka nan ba sai ya jawo ta jikinsa. Rayuwa aba ce mai kyau fiye da da. In ka gansu ka ga jini ɗaya, don duk da akwai tazara sosai a tsakaninsu, kallo ɗaya za ka masu ka gane jini ɗaya ne. Dukan sun gama arrangement ɗinsu na tafiya yau da Alhaji Mudassir ya kira Alhaji Buba ya sanar da shi da Mudassir zai zo, shi kuma zai zo kawo gaisuwa da kuma business in ya samu enough time in magana auren shi da Hajiya Fatima, don ya yi ƙarfi sosai lokaci guda. Su ma majalisar da begin Hajiya yin da su kuma suna baya suna good time. Kullum for the first 7 days kwana suke suna waya. Hajiya sai ta zama history a rayuwar Alhaji Mudassir, kamar shi ne kamar bai taɓa soyayya ba. Wani uncle ɗinsa ya zo kan ya bar yaran su je ganin ta inda take gidan mahaukata, ya faɗa mishi bai taɓa bari su ganta ba. Nan mutumin ya faɗa mishi ko ma menene ba a raba tsakanin uwa da yaranta, so ya haƙuri su ganta. Ya yarda, amma kan zai tura su hutu a bar in sun dawo za a kawo su. Ya san in har ya bar yaran suka fara zuwa in just 7 days da barin gidan, kuma zai ɗan zama ƙalau. Bai ma tuna da ita sai in ya ga Walida da take ɗan kama da ita. Shi da Hajiya Fatima sun yi plan ɗin cewa ana gama bikin Mudassir da Hado zai je ganin mutanen da ta da sadakinta. Tunda su manya ne kuma sun san abin da ya kamata su yi. Ya faɗa mata zai bata 4 miliyan ta yi biki, 5 miliyan na lefe. Bata bari ba ta ƙarasa ta ci bawa bikin da za a yi. A yi yawo da ita kawai in zai bata kuɗin da za ta ƙara business ɗinta. Ta faɗa mishi tana son kuɗi sosai, in suna tare age ɗinsu yakan zama numbers, don haka dukan sukan yi abu ne ba wasu ƙananan yara ba. Alhaji ya bata kuɗi masu uban yawa, an sayi abinci da duk wani abin da za a buƙata na biki. An tura ƙauyen su Inna, tirela ɗaya na shinkafa aka kai wadda ake ɗauke da hotunan Mudassir da Hajjo aka raba duk 'yan ƙauyen. Alhaji kuma ya faɗa Alhaji Buba ya samo mishi good construction company don su gina masallaci a ƙauyen ba guda ɗaya, sannan yana sa a yi renovating a gidan grandparent ɗin Mudassir suke. In short, yana sanya wani abu a ƙauyen da zai sa su yi farin ciki. Ɓangaren Mudassir da Hajjo kam happiness zalla, yana kula da ita sosai. A cikin sati ɗaya ta sauya fiye da da. Inda ba ta samun kyakkyawan bacci saboda Mudassir sai ya kwana da nononta a bakin shi. Tana jin zafi sosai amma ba ta taɓa complain. Haka nan sai take tunanin ƙila idan kwanciyar aure ke da ita da ƙila za ta samu sauƙin jarabar shi. Ko sau ɗaya bai taɓa taɓa gabanta ba, balle ya nemi wani abu da ita. Kawai abin da yake ita sai dai ya yi mata tausa.
Ya matsa mata jikinta, shikenan su samu farin ciki. Tana matuƙar farin ciki za su dawo Adamawa gobe. Tana son ta ɗan huta da dukkan abubuwan da yake mata, hakan ba ƙaramin haushi ya bata ba. Kullum Hajiya Fatima tana kira ta bata shawara da kuma in tana cikin damuwa. Ta kuma bata kyakkyawan shawara kar ta yi mishi gardama. Sakinta in su Walida sun zo gidan sai ya ware tare da su ya fita zuwa gidan Alhaji. In sun zo yau ba su zuwa gobe, shikenan jiya ma gidan suka kwana. Ta so a ce da su za a yi biki, amma an ce gobe su tafiya. Ba ta son hakan, amma Alhaji ya yi wa Mudassir da Mudassir bayani. Ya ce bai son yaran su san inda aka ɗauko Hajjo, tunda sun ganta wayayya. Mudassir ya shirya kayan shi, ya ɗauki boxer da su agunan da ke hannun Salim da kuma wani extra don ya bashi nuna mishi shi ba ɓarawo ba ne. Yana deciding dole Salim ya auri Hanne ko ya so ko bai so ba. Zafarin da suka bar Kano don zuwa Adamawa. Hajiya Fatima ta yi alƙawarin ana gama biki waya Hajjo ta yi da Hanne, inda suka yi magana da mahaifiyar Hanne ta zo ƙauyen, kuma mum ɗinta ta yarda. Ƙarfe 2:30 suka iso Adamawa, inda Mudassir ya je ta gaida Alhaji Buba kafin ya kai ta ƙauyen ya dawo cikin gari. Tana jin kunya kuma ba ta yi masa musu ba. Hajjo ta dinga directing har direba suka isa gidan. Tana sanye cikin wata cikakkiyar shadda wadda design ɗinta bai da wani yawa amma kuma mai kuɗi ne. Ƙararrawar bel ta yafa, mai gadi na buɗe gate ƙura motar ido yana kallon Mudassir da Hajjo da suke bata wandaran ina ya san wannan mutumin, saboda ko kaɗan bai gane su ba. Sai da aka yi fakin suka fito, yayin da shi kuma ko gate bai rufe bai nufo su. Ya canza sosai. Ya sha mamaki da kuma shock a fuskarsa. Mudassir na fito ya buɗe Hajjo ƙofa ta fito. Hajjo ta riƙa gode masa saboda ta san shine mutum da ya sa Salim bai same ta ba. Ai na san ke ta daban ce, duk da ni da aka haɗa da baki a cuci sauran mutane, aikina na kasa bari a cutar da ke. Allah ya ƙara rayuwarki albarka, ya faɗa kan shi ƙasa kamar yana jin kunyar wani abu. Sai da suka gama gaisawa Mudassir da Hajjo suka nufi ɓangaren Hajiyar Salim. Mudassir kallon all part ɗin shi ya kalli part ɗin Salim yana tuna abin da ya faru. Parking lot Mudassir ya kalla ya ga motar Salim, alamar yana gidan kenan, murmushi kawai ya saki tare da girgiza kai. Da sallama Hajjo ta shiga falon yayi da Mudassir na biye da ita. Tana shiga ta yi saurin wucewa kicin yayi da Mudassir ya zauna nan falo. Ya san za ta gama mani da sauri ta shiga kicin da sallama, amma sai tana busy da sabon yan aiki kicin bata karasa ba amsa sallamar ba, magana ya kame mata a baki. Tana kallon Hajjo ta iri wata ce wannan kamar Hajjo, ta faɗa tana zaro idanuwa. Da sauri Hajjo ta faɗa jikin tana cewa ni ce. Wani irin ƙarama mata saki tana jama'a ku zo ku ga Hajjo, wayo duniya, ta faɗa cikin ihun gaske. Mudassir da ke zauna falon murmushi ya saki yana jin abin da suke faɗa. Da sauri mama ta fito riƙe da hannunta ta ga Mudassir zaune, jiwa ta ga Hajjo ta ce shine mijinki, ta faɗa cikin mamaki. A hankali Hajjo ta ɗaga mata kai tare da kallon Mudassir da babu abin da ke ƙara mishi kyau a duniya kamar murmushi. Eh, Hajjo ta amsa mata, bawan Allah, Allah ya biya ka yadda ya fidda yaron nan daga kunci da kuma baƙin cikin rayuwa. Allah ya saka maka da alkhairin, ta faɗa Mudassir. Amma ya dinga amsa mata da shi yayin da face ɗinsa na ɗauke da murmushi. Da sauri ta ce Hajjo ta zauna, ita kuma ta shiga ciki da gudu don faɗa Hajiya sun yi baƙi. Mudassir kallon ta ita ma kanta a ƙasa tana tunanin abin da ya faru a gidan. Tana tara Ikram da wani ɗinta, sai kuma take tuna yadda Salim ya kama mata ƙirji. Tana addu'ar kar ya ganta su bar gidan saboda san bata son wannan mutumin ya ganta. Da na san zan zo nan da sai in faɗa wa Hanne ta jira mu zo mu ɗauke ta, ta faɗa mishi tana cire shirin da suka yi. A'a, ba za ki tafi wannan wajen ba. Ba za ki zaki a ido wannan mutumin mai sunan babanki ba, bana son ki gan shi, ya faɗa mata a taƙaice. Shiru Hajjo ta sake sada kanta ƙasa. Nan ma don wannan mutumin yana da mutunci da karamci shi yasa nace mu zo. In ba haka ba abin da zai sa mu shigo nan, mutumin nan ya taimaki rayuwata, ya faɗa mata a hankali ta ɗaga kanta. In gaida su Ami dan Allah, sun taimaka mu sosai, wallahi suna ba mu kulawa sanda inna ta tafi. Ko da inna tana nan tana yi mana abinci ranar da muka rasa wanda za mu dafa. Please, ta faɗa mishi. Shiru yana kallon ta na ɗan lokaci kafin ya ce shikenan, saboda ita za mu je unguwar, but please kar ki daɗe, ya faɗa mata. Murmushi ta saki tana jin daɗi tana sauke kanta ƙasa. Mama na shiga ɗakin Hajiya ta faɗa mata Hajjo da mijinta ne suka zo. Da sauri ta ɗauki ta kira Alhaji tana faɗa mishi Mudassir da matar sun zo. Dan ta san Mudassir ne ke auren Hajjo. Sai da ya ce gashi nan zuwa sannan ta kashe ta kira Ikram da ta aika kasuwa ta je gidan sissa ɗinta nan kar ta dawo da ta ga Mudassir ta shiga damuwa a yau. Tana addu'a Allah ya Salim ya fito dan kau kaɗan ba ta son wata damuwa tare da yaranta. Ta san yadda suka sha wahala, especially Sinan kuma yana kan sha. Fitowa ta yi da murmushi Hajjo ta yi sauran sauka daga ƙasa kujera tana durƙusa tare da gaida Hajiya. Da dukkan murmushi a fuskar tana faɗa mata koma ta zauna yadda ita ma tana zama. Hajjo kan bata koma ta zauna kan kujera ba, ta zauna nan ƙasa yayin da suka gaisa da Mudassir. Bayan kamar minti 10 Mudassir ya ce bari in tafi mu gaisa da Salim, daga nan mu wuce ofis ɗin daɗin mu.
Gaida shi, ya faɗa mata. Ai na kira shi, kar ka damu, ta faɗa mishi. Wayo, ya faɗa alama bai ji daɗin da aka kira shi ba. Mai aiki ta kawo musu abin sha da kuma abin sakawa a baki, amma duk ba su ci komai ba. Sai da nan kawai suka sha. Hajjo kam kanta ƙasa ba tare da ta ce komai ba. Dai kowa mace ta kira ta kamar tana jiran ta miƙe ta shiga kicin ɗin. Gaisawa suka sake sabon yi. Mai aikin su da take da sa'a Salim ko kallon inda take bai balle nemi wani abu daga gare ta. Ko kaɗan bata san da san wahalar da old workers suka sha ba. Ita ce ‘yar gata cikin masu aikin gidan. Majalisar miƙewa ya faɗa wa Hajiya, "Excuse me," sannan ya fita. Yana fita tare da direba tsaye jikin bayan mota, ya buɗe bag ɗin shi, ya ɗauki wannan kwalin agogon da kuma new one da ya ɗauko. Yana fido sai mai da ya rufe, sannan ya nufi ƙofar Salim. Lokacin ka Salim yana kwance a falo, bai daɗe sosai da dawowa daga gidan gona ba. Ya da ya je yanzu ba wani daɗewa ya je ba kamar yadda yake fita baya. Ya riga ya canza sosai, shi dai yana jiran ya ga abin da zai faru da shi gaba in an yi mashi auren dole. Ƙofar shi aka buɗe, ya buɗe idona da ya fara lumshiya kamar zai yi bacci. Ko kaɗan bai juya ya ga mai shigowa ba, amma ƙamshin da ya bugi hancinsa ya sa dole ya juyo. A firgice ya miƙe yana kallon Mudassir da face ɗinsa ta nuna daban a yadda ya san shi. Hannun shi na fara murza idanuwan shi don ganin kamar yana mafarki ne. Mudassir kam ya sha mamaki, shock ya tsaya saboda yadda Salim ya koma. Ko kaɗan bai san rashin Hajjo zai sa ya shiga wannan yanayin ba. Yadda ya sauya sai ka rantse ya yi shekaru yana jinya. Yana mamaki, yana tunanin me ya faru da shi haka ya koma haka. Lokaci guda Mudassir ya duk fushin da yake da shi ya guce. Dan kallo ɗaya zaka mishi ka ji tausaya mishi. Sai ka ce an saka mishi skeleton a jikinsa. Inda aka gan shi last month ƙilan da guduwa zai yi. Dan ya riga ya yi lafiya yanzu. Salim, Mudassir ya faɗa a hankali don ya tabbatar shi ne kuwa. Salim da bakin shi ke rawa ya ce, "Na'am," ya faɗa. About to break down. Yana tuna yadda ya yi treating wannan bawan Allah. "What happened?" Mudassir ya faɗa. Cike da mamaki. Bai ƙarasa magana ba Salim ya fashe da kuka. To fa, ko dai Mudassir ya bar mishi Hajjo, ko dai Mudassir zai bar mishi Hajjo ne. Mudassir yana cikin confused, yana kallon Salim da ya rufe face ɗin shi da tafin hannun shi na kuka. Kasa magana yayi sai da ya ƙura mishi ido. Ina cikin hukunci ne, wasu abin da Salim ya faɗa cikin hawaye. Mudassir duk jikinsa ya yi sanyi, ɗora hannu ya kan shoulder ɗinsa yana ɗan tura shi yana zama yayin da shi ma ya zauna. In ka shigo ɗakin sai ka rantse mutuwa akai Salim saboda abin da yadda ya rufe face ɗinsa da hannunsa yana faman kuka. Yana kuka sosai. "Please, it's okay," Mudassir ya faɗa cikin sanyi yayin da ya ajiye boxer ɗin agogon. Salim bai daina kuka ba ya ce, "Dole ne kuka, ina cikin hukunci, na yi abubuwa da yawa marasu kyau, na zalunci yaran mutane. Gashi yanzu inda Allah ya jarabce ni da sha'awar wanda ba zan iya samu ba," ya faɗa cikin kuka. Kallon mamaki Mudassir ya mishi yana cewa, "Kana son ka ce min duk wani abubuwan da ya faru da kai ya faru ne saboda Halimatu?" ya faɗa. Out of shock yana tunanin shi ma kilan da nashi ya fi zama worse inda shi ya rasa Hajjo. Ya san ko bacci dare ba zai yi ba. Yana matuƙar sa'a bata kubce mishi ba, dan ya san da wuya ya ƙara samun wata da za ta yi mishi kamar Hajjo. Amma I'm so surprised. Ka riga ka san bata dace da kai ba. Ka riga ka faɗa min jikinta kake so, Mudassir ya faɗa kamar bature da ya shigo Afirka. Kai Salim ya ɗaga mishi akan ya yarda. Na riga na sani, amma wallahi I'm dying. Allah yana hukunta ni. Ya ƙara faɗa, gaskiya ka cancanta ka samu duk abin da ka samu, baka da kirki gaba ɗaya. Na riga na faɗa wa babana cewa duk budurwa mai budurci wani abu ne daga Allah. Idan har ka shiga ciki ka ɓata shi, ba za ka zauna lafiya ba, Mudassir ya faɗa cikin matsanancin jin haushi a duk tausayin da ya fara yi mishi ya gushe saboda tuna matar shi akan mummunan ƙudurin da ya ɗauka a kanta. Rayuwata ta lalace kamar an yi min wani abu. Ba na iya kallon kowace mace. Na aikata abubuwa da yawa yanzu sun fice daga hannuna, Salim ya faɗa cikin kuka. I can't even tell my friends, ba su taɓa sanin ni ina cutar da 'ya'yan mutane ba. And da ƙawar Hajjo tana ɗaya daga cikin, Mudassir ya faɗa cikin sanyin murya. Salim da ke kuka ɗaga kai ya cike da hawaye ya kalli Mudassir. Ƙawar Hajjo, yes, Hanne. Tana cikin mutanen da ka lalata wa rayuwa. Yanzu ina son ka aure ta, Mudassir ya faɗa mishi a taƙaice. Kamar fim, Salim ya saki baki yana kallon shi. Bai magana, abin ya bashi mamaki. Ba ta cancanta da kai ba. Amma ba mu da wani choice. In kuma kace ba za ka aure ta ba, Mudassir bai ƙara ta ce, wallahi zan aure ta, zan aure ta. Wallahi zan aure ta, ya faɗa cikin matsanancin tashin hankali. Shirin da biyo baya a kowa da irin tunanin da yake shi dai Salim bai bar tunanin yadda ya san ko shi Mudassir na morar Hajjo ba. Shi kuma Mudassir yana tunanin ya yi sa'a da ya samu Hajjo. I'm sorry yadda na cutar da kai. Wallahi ba niyya ta bace in cutar da kai ba, tunda ka faɗa min kana son ta na ji na tsane ka. Bai ƙara samun Mudassir ya ce. So yanzu ma ka tsane ni kenan? A'a, ba haka ba ne ba, kawai I'm sorry, na san duka abin da ya faru ya faru ne daga Allah. Na san da haka tona min asiri wajen iyayena. Please ka yafe min.
Ni ba ni abin da kai min. Abin da kai min shine da ka kira ni ɓarawo, ya faɗa na ɗauko box ɗin agogonsa da MT1 sai kuma ɗaya da ya kawo mishi. Ga su duka na baka, ya faɗa mishi da sauri. Salim ya ce, "A'a, I'm so sorry, I'm sorry na kira ka ɓarawo. Cikin zuciyata na san kai ba haka ba ne saboda baka yi kama da su ba, sai dai kishi ya hana ni. A lokacin na san har in har na sai da agogon na baka kuɗi, zaka yin wani abu da kuɗin akan Hajju. I'm so sorry, please, I'm not taking this," ya faɗa yana miƙewa da sauri don ya ɗauko agogon da ya ɓoye. A'a, gaba ɗaya na ma kawo maka ne kyauta, ka dawo ka amsa. Akan hakan nake nufi, ba wani abu ba ne, Mudassir ya faɗa mishi na kallon shi. No, a'a, ba zan karɓa ba, ya faɗa yana shigewa ɗakinsa. Ko gudu minti 2 bai ba sai gashi ya dawo da agogon da ya ɓoye ya miƙa mishi. Kai Mudassir ya giza mishi kafin ya ce, "Ba zan amsa ba. Sannan na faɗa maka aura gift ne da za ka yi aure," ya faɗa mishi. Salim da kunya tarfe shi, miƙa hannu ya amsa tare da yi mishi godiya. Suna tare kamar minti 20 sannan Alhaji Buba ya dawo, nan suka fita tare da Mudassir, ya durƙusa har ƙasa ya gaida shi tare da yi mishi godiya daga inda yake durƙushi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.